Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri kai muku. Niger, zancen petrol. Baba Tchiani ya rantse sai ya nemo duka kuɗin da aka handama ko cuwacuwan da aka yi na petrol kin Niger, amma har yanzu dai gwagwarmaya bata ƙare ba. Da bayanin aikin sojawanmu da suka yi na tsaron ƙasa, musamman ma bayan harin da aka kai shekaran jiya, da ya kamata mutane mu gane da ƙoƙarin da sojawa suke don tsare ƙasa. Farko dai, zancen hari da aka yi shekaran jiya a Torodi, mun gani hukuma, sojawanmu manya, ministan na tsaron ƙasa General Salifou Mody, ministan cikin gida General Toumba, da chef d'état major da kanshi yana nan, da manya-manyan sojawa da mamba na CNSP da manya-manyan hukuma, har da kin CCR, majalisin shawaran gina ƙasa, sun je sun halarci janazan marigayi tare da iyalan shi. Wannan don hukuma ne ta nuna ma 'yan ƙasa, kuma ta nuna ma famille préfet nan, kuma ta nuna ma 'yan Torodi da 'yan Tillabéri gaba ɗaya na cewa hukuma bata bar kowa ba. Idan wani hari ya faru, tsautsayi ne yake zuwa, ba don kasawan hukuma ba, ba don kasawan soja ba, kawai don cewa wani bin ƙifta idon da muke na rabin second, 'yan ta'adda ko kuma maƙiya suna kote suna zuwa su kawo mana mugun abu kamar wanda ya faru. Sai muke ƙara ta'aziyar mu ga famille gaba ɗaya na marigayi da duka wanda abin ya shaha, kuma muke ƙara yi maka mu duka 'yan Nijar ta'aziyya. Zancen petrol na Nijar. Tsohon ministan wanda kusan yau shekara guda da aka bayan an hidda shi daga mansibin shi, aka kama shi a gidan kaso, Dr. Mustapha Barke, an hiddo shi daga gidan kaso, ya koma cikin iyalan shi. Babu dai wani labari na cewa za a bibiyi kakin shi ko kuma menene ya faru ko kuma menene zai faru. An dai sake shi, shine duka labaran da suka yi. To, sannan kuma daga ministar kin da kanta ta petrol, an cire minister wanda aka sa shi, wanda bai huce shekara ɗaya da rabi ba dai da aka ɗora shi. Sannan Niger ta yi sabon ministan na petrol, wanda shine yanzu wannan da kuke gani da sunan shi Hamadu Tini. Sabon ministan mu na petrol Hamadu Tini babban ma'aikaci ne a wani société a Senegal yake zama da ake kiran Société Mazars. Suka ce amma ma'ilmanci ne, expert ne, ya yi dogon zurhin nisa na harkan audit kenan, duka wasu bincike abubuwa da suke faruwa da dogon lissafi da ake tafiya a kowane kamfani. Zance ne aka ce yana da dogon experience fiye da shekara 20 na ba da conseil, musamman ma kuma na ba da conseil a tafiya da harkokin manyan kamfanonuka kenan, hamma da cikin hukuma. Sannan kuma yana da zurfin ilimi a harkan ma'adani da petrol. Da fatan zuwan sabon wannan ministan kin zan mu ƙara ganin ci gaba da gyara a secteur kinmu pétrolier, musamman ma da cewa mun san tun da aka fara haƙo mai kinmu na namu a Niger, akwai harƙalla da yawa da ta faru, akwai mafiya cikin duhu wanda kawai Allah ya san zurhinta ko Allah ya san wanda suke ciki. Wasunsu hukumar ta sani, wasunsu hukuma har yanzu tana cikin bincike. Da fatan a dawo da haƙƙin ƙasa, da fatan wannan ministan zai yi daure a samu solution, musamman ma na cewa wurin da muke hidda man petrol kinmu ta hanyar ruwa, ƙasar Benin, yanzu tafiyar mu na diplomasiya sosai a ɓace take. Da fatan kuma ministan kenan sabo zai ƙara kula don ya zamanto cewa ana ɗaukan 'yan Niger sai kan yi ma Niger aiki. Da fatan da hannun shi da experience kin shi zai sasanta tsakanin duka wasu ƙanana ko manyan matsaloli da suke faruwa tsakanin etakin mu Niger da babban kamfani na WAPCO CNPC wanda suke haƙo man petrol a Afrique de l'Ouest mu. Muna yi ma minister barka, kuma muna yi mishi sosai fatan alheri da wannan sabon mukami da aka yi mishi. Sannan kuma ministorin da suka wuce su ma muna yi gode musu na service da suka ba da ga ƙasa. Sai mu je wurin aikin sojawa a cikin wannan satin, daga ranar 29 ga watan Disamba da ya wuce zuwa ranar 4 ga wannan wata namu na Janvier. Aikin da sojawanmu suka yi yana da kyau, 'yan uwa ku je ku saurara da kanku a cikin bayani da aka safe ko a cikin Forces Armées Nigériennes ko kuma a cikin RTN. Abu ne musamman ma yanzu bayan wannan harin da aka kai a Torodi, yana da kyau 'yan ƙasa musan menene sojawanmu suke. Bayan an yi harin Torodin nan, nan da nan aka tada sojawa daga jirgi, daga jirage na bisa kuma daga ƙasa, don su cimma 'yan ta'addan nan, don su bincika inda suke. A cikin rahoto da ya hito aka ce an tashi da yawan 'yan ta'adda wanda aka bibiye su nan. Har a cikin kamun da aka yi a lokacin harin nan, an kama motuna, injina kenan, an kama Wasu walkie-talkie da telefon da wasu na'urori wannan a wajejen harin da aka yi a Torodi kawai a Tillabéri. Sannan kuma a wajejen Tilaberin da Dosso da Tawa da Maraɗi da Diffa, aikin da sojawanmu suka yi, sun kashe da 'yan ta'adda da yawa, sannan sun kakkama mutane, musamman ma wajejen Maraɗi. Wajen Diffa kuma har akwai 'yan Boko Haram da aka kama, wanda kuma akwai wasu guda biyu 'yan Boko Haram da suka zo suka aje kayan yaƙin su. A wannan, kamar yadda bayani na aikin sojawa ya yi kira, mu ma muke maimaita kira ga 'yan ƙasa mu duka gaba ɗaya na cewa sojawanmu nan suna matuƙar ƙoƙarin su, amma yana da kyau, ko kuma ce dole ma ne, mu kuma 'yan ƙasa mu kama mu sa hannunmu tare da sojawa don a cimma duka wani ta'addanci, don a kawo tsaro a cikin ƙasarmu. Wa'annan da su ne nambobin za ku iya kira a cikin duka faɗin Nijar kuma kyauta, ko gendarme kin ko police kin ko kuma garde nationale kin, duka ga sunan da nambobin su a ajiye wannan da kuke gani, sai ku kira in dai akwai wani abu cikin gaugawa. Kuma kan mu gaji da kira, kan mu riƙa cewa ai in muna kira ba su zuwa. Sojawa ne, komi sai sun yi binciken shi dalla dalla kahin su zo. Kenan mu kama musu kuma mu ci gaba da tona ma duka wasu 'yan ta'adda asiri. Nijar kin mu ɗaya ce, in ta gyaru mu duka ne ta gyaru ma, idan ta ɓace mu duka ne ta ɓace ma. Mu ɗauki misalin wannan harin na jirage da aka kai a Nijeriya sati 2 da suka huce. Bama-baman da suke sabka ba su bambantawa tsakanin wane ne na kirki, wane na banza. Idan tashin hankali ya zo, kowa yake shafa, kuma ban mu fatan wata tarzoma ta zo ta tashi mana a cikin ƙasar mu Nijar. Kenan mu ƙara ba sojawan mu gudunmuwan mu ta ba su information, ta mu ma mu nisanci duka wani ta'addanci dan tsaro ya zo a ƙasar mu. Duk ƙasan da bata da tsaro, babu wani ci gaba da za mu yi, tunda tsaro shine in ya zo za a samu a yi maganan shari'a, a yi adalci, za a yi maganan kasuwanci, za a yi maganan bunƙasa arziki, za a yi maganan karatu ko lafiya. Komi in babu tsaro ba komi ba ne. Labarunmu kenan na yau insha Allah. Allah ƙara kawo mana tsaro a cikin ƙasarmu Nijar da ƙasashenmu na Sahel. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.